Fir'auna zamaninsa, lokacin da yake wa Annabi Musa alaihi salam barazana da shi da mabiyansa masu imani, in ka duba Suratul A'raf aya ta 128 ne Allah ya bayyana mana. Annabi Musa alaihi salam yana ya tara musulmai, yana gaya musu: ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah akan wannan babban kafiri makiyin Allah. Ku nemi taimakon Allah, wasbiru, kuma ku yi haƙuri. Innal arda lillahi, domin ita duniyar nan ta Allah ce. Yurisuha man yasha'u min ibadihi, kuma Allah bai halicci duniya don musulmai kadai ba. Yana ɗaukan mulkin duniya ya ba mu wanda ya ga dama cikin bayinsa, ya ba mu kafiri, ya ba mu musulmi, ya ba mu mutumin banza, ya ba mu mutumin ƙwarai. Wal aqibatu lil muttaqin, amma gida na ƙarshe na lahira shine na masu kiyaye dokokin Allah. Wannan kafiri ba shi da rabo. Amma a nan duniya in kun samu kanku cikin wani yanayi ƙarƙashin cutarwa na masu mulki, abin da za ku yi, ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah. Inji Annabi Musa alaihi salam. Fa ja'a al-amru ala khilaf ma arada Fir'aun. Suka dinga addu'a. Duk wanda ya tafi ƙasar Masar, in dai ka taba zuwa Egypt kaga kabarin Fir'auna, ka san lallai an yi wani mai mulki a duniya. Babu mamaki ba a yi mai mulki kamar shi ba. Wa ya isa ya ba ma talaka taimako wajen karya wannan mai mulki? Wallahi babu mai iya karya shi banda Allah. Shi yasa Annabi Musa ya ce musu: ista'inu billah, ku nemi taimakon Allah, wasbiru, kuma ku yi haƙuri, domin taimakon Allah kuma yana zuwa ne a bisa lokacin da Allah ya kaddara, ba lokacin da kaga dama ba. Saboda haka sai ku yi haƙuri da irin jarabawar da kuka samu, ku yi ta addu'a kuna neman taimakon Allah. Ƙarshen al'amari, a azzahum Allah wa azallahu, sai ga Allah ya ɗaukaka Banu Isra'ila kuma ya kaskanta Fir'auna, wa argama anfahu wa agraqahu wa junudahu fil yam. Allah ya nutsar da shi da rundunoninsa a cikin kogi, wanda wannan ishara ce gare ga mutane su gane duk inda ɗan adam ya kai ga ƙarfi, akwai wanda ya fi shi ƙarfi, shine mahaliccinsa. Ka duba tafsirin wannan aya a suratu tafsirin Ibn Kasir, mujallal nabi, shafi na 229.